Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Uwa masu bibiyan a wannan makaranta ta mu mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wannan bidiyo namu na daba insha Allah. A yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani ne akan wasu kurakurai guda uku wanda suka shahara a yau, da yawa daga cikin masallata suna aikata su. Wanda wannan kurakuran guda uku suna ɓata sallan mai sallah kai tsaye, ba magana wani kabli, ba magana wani ba'adi. Idan mutum ya kasance na aikata wannan kurakurai guda uku, sallar shi gaba ɗayanta babu ita, kai tsaye babu ita. Da haka kafin mu ji wannan kurakurai, idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu ta Alfasaha, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka yi mana ka danna alamar ƙararrawa ta yadda idan bidiyo mun ɗora nan gaba zai same ka insha Allah. Na gode. Ƴan uwa, kuskure ne guda uku wanda mafi yawa a yau muna aikata su a cikin sallar mu, wanda wannan kuskuren da yawa daga cikin mutane ba su san cewa ba wannan kuskure na ɓata sallar mai sallah, kai ba amma ɗaukan ka kai sallah ne. Da haka wannan kuskuren suna da matuƙar mahimmanci idan kana sallah ka san su saboda ƙoƙarin kiyaye su insha Allah. Ƴan uwa, duk mutumin da yake barin kabbarar harama yayin sallah, ta yaya ake barin kabbarar harama yayin sallah? Abu na farko shine yana da kyau mutum san da cewa ita kabbarar harama tana ɗaya daga cikin rukunin sallah. In dai matuƙar a sallar ka babu kabbarar harama, to hakika sallar ka babu ita. Ta yaya masallata suke barin wannan kabbarar harama? A lokacin da mutum ya shigo cikin masallaci ya tadda ana sallah, mafi yawa zaka samu muna rasa wannan kabbara ne a lokacin da muka tarzo limai yana cikin ruku'i. Ma'ana limai yana yin ruku'i haka, yana Allahu akbar, yana cikin ruku'i. To kai yanzu ka zo a matsayinka na masbuki, ka tarro limai yana cikin ruku'i. A nan gurin ya kamata kai shine ka tsaya ka fuskanci alƙibla, ka daidaitu, ka yi Allahu akbar, ka yi kabbara harama, sannan kuma sai ka kabbara ta zuwa ruku'i. To wannan ne da yawa daga cikin mutane ba su gane ba. Kawai daga sun shigo masallaci sun samu liman cikin ruku'i, sai su riƙa gaggawa domin samun wannan ruku'i. Kawai ya ga mutum ya shigo cikin masallaci, ya shiga cikin sahu, ya haka Allahu akbar. To a nan gurin tambaya shine, kabbar harama ce kai ko kabbar zuwa ruku'i? An gane? Idan kabbar harama ce kai, ina kabbar zuwa ruku'i? Idan kabbar ruku'i ce kai, ina kabbar harama? Da haka yan dole mutum ya kiyaye. Idan mutum ya zama ya shigo masallaci liman na ruku'i, ka bar gaggawa, ka tsaya ka nutsu, ka yi kabbar harama Allahu akbar, domin ita kabbar harama wajibi ce. Tsayuwa domin kabbar harama wajibi ne. Da zan zo kawai in haka Allahu akbar, kaga anan gurin na rasa kabbar harama kuma na rasa tsayuwa domin kabbar harama. Dole an samu wannan guda biyu sallah take cika. Inda ka shigo masallaci kawai kai haka Allahu akbar, to wallahi tallahi baka da sallah. Dole ka tsaya kai haka Allahu akbar, ka tsaya haka, sannan kuma ka sake wata kabbara ka tarra liman a cikin ruku'i. Wannan da muhimmanci. Sannan abu na biyu shine yin aiki ɗaya tare da liman. Da yawa daga cikin masallata suna tahiya ruku'i tare da liman, suna ɗagowa tare da liman, suna zuwa sujira tare da liman, alhalin ba su san cewa ba yin aiki ɗaya tare da liman yana ɓata sallah kwata-kwata. Dole ne a sallah ba a yarda kai ruku'i ba har sai liman ya yi ruku'i, ba a yarda kai sujada ba har sai ka tabbata liman ya gama kaiwa ƙasa, ya gama sujada. Misali, liman na Allahu akbar, shi ma na bin shi, liman na zuwa, shi ma na zuwa. Kaga wannan baka da sallah. Dole mutum ya kiyaye, idan ya zo masallaci yana bin liman, ya zamanto su bar aiki ɗaya tare da liman. In dai matuƙar kana sallah kana aiki ɗaya tare da liman, sallah ka kai ma babu ita. Sannan mutum na uku shine rigayar liman a cikin sallah. Da yawa daga cikin mutane wasu ba tare suke da liman ba, su suna ma rigayar liman ne a cikin sallah. Sai ga liman bai kai sujada ba, shi ya kai. Musamman ma idan aka samu wannan limaman ne masu doguwar kabbara, sai ka samu mamu ya kai sujada ko ya kai ruku, alhali liman bai kai ba. Da haka wannan abubuwa na guda uku mun kula da su. Na farko, rashin kabbala harama. Idan ka zo masallaci ka tsaya kai kabbar harama, kuma tsayawa ka domin kabbar harama wajibi ne. Abu na biyu, ka daina aiki ɗaya tare da liman. Kada kai ruku'i ka tabbata liman tabbas ya gama ruku'i. Kada kai sujada ka tabbata liman tabbas ya gama sujada. Abu na uku shine kada ka riga liman yin aiki a cikin sallah. Matukar kana riga liman yin aiki a cikin sallah, to sallar ka babu. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa an sanya liman ne domin a bi shi, a kwaikwaye shi. Da haka ba zai yi kana bin liman ba kuna aiki tare, ba zai yi kuma kana riga liman kuna aiki tare. Da haka idan mutum aka ta wannan abun guda uku, ba shi da sallah insha Allah. Da wannan bidiyo ya kai mana like, kai sharing zuwa ga yan uwa domin gyara kurakuransu insha Allah. Na gode, mu gama a bidiyo na gaba.